Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Ko da yaushe gudunmowar manya, matasa da kuma dattawa da suke wannan masana'anta abar dubawa ce gami da irin gudunmowar da suke bayarwa a ko da yaushe. Baƙonmu a wannan mako ɗaya daga cikin iyaye ne, jigo a wannan masana'antar ta Kannywood, wato Alhaji Balaraba Jaji. Ina mana marhabin lale da wannan babban bako a cikin wannan shiri a wannan mako.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wal amin.
Alai Balaraba, barka da zuwa.
Barka ka dai malam.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Ya harkoki?
Shukran kasira.
Ya masana'anta?
Alhamdulillah.
To, barka da shigowa.
Alhamdulillah, barka mu da saduwa.
Ana ganin tasiri da kuma muhimmanci na ire-irenku da suke wannan masana'anta. Wasu lokutan idan an yi niyyar yin wasu abubuwa ma aka ga ire-iren mutane irin ku a ciki, sai ka ga an ɗan jalin zami an dakata, ko kuma ka ga abin ma da aka yi niyya an fasa.
Haka ne.
Waɗanne hanyoyi kake ganin ire-iren waɗannan dattawa irinka, sa'anninka, za su bi domin ƙara bi na nema ma wannan masana'anta martaba a idanun duniya?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala nabiyyi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar inda ka faɗa, a har kullum akan so uba ya zama uba, dattijo ya zama dattijo na ƙwarai, domin shekarun da ka wuto ba za ka maimaita su ba gaba.
Gaskiya ne.
To ashe a har kullum ko cikin shekarun da mutum ya wuto, da daman da Allah ya bashi da ilimin da Allah ya bashi, yana ƙoƙari ya gyara ƙarshen shi ne. To a har kullum za mu kan jawo hankalin 'yan uwa da masoya da 'ya'ya domin a sa su a turban da ya dace. Turban da ya dace shine a yi koyi da addininmu, ɗabi'unmu, halayenmu da kuma irin tarbiyyar da iyayenmu suka bamu. To wannan ya zama wajibi mu iyaye mu rinka nuna ma 'ya'yanmu irin tarbiyyar da muka samu da kuma ɗabi'un da muka cimma iyayenmu da kakanni suna yi, waɗanda masu kyau ne, wanda addini ma bai magana kansu ba. So idan yaranmu ba su san su ba, san kunya, kara, zumunci, dangantaka irin waɗannan ba, so akwai matsala nan gaba. To wannan shi nake jawo hankalin sauran 'yan uwana iyaye da muke cikin wannan masana'antar, mu zama masu koyar da irin wannan tarbiyya da wannan da'a da cusa cikin 'ya'yanmu da jikokinmu da suke cikin wannan masana'anta.
Masha Allah.
Ba su tarihin shi, nunar da su da kuma jawo su a jika, domin in kana son ka nuna ma mutum wani abin da shi bai sani ba, sai ka jawo shi a jika.
Gaskiya ne.
To wannan shi ne.
To kuna ta wannan yunkuri kamar yadda ka faɗa, kuna kuma koyar da kyawawan ɗabi'u da al'adu daga cikin gida ma kafin a tafi waje.
Haka yake.
To amma kuma sai aka rasa inda aka haihu a ragaya. Za ka ga wasu ɗabi'u ko halayya tana faruwa daga wurin 'ya'yanku.
Haka ne.
Wasu suna cewa sakaci ne, babu manya a ciki. Wasu kuma suna cewa yaran ne sun fi ƙarfin manya.
Haka ne.
Ya ake irin waɗannan abubuwa suna faruwa a halin da ku dattawa kuna nan kuma kuna jagoranci, kuna zuba ido, ko kuma ce ku kuka ɗau gabarin yi ma harkar sutura?
To a har kullum a rayuwa ɗan adam, kamar inda Hausawa sukan ce, ka haifi mutum ba ka haifi halinsa ba. Wani ko a gidan iyayensa za a ga iyayensa sun yi iya ƙoƙari kuma ba abin da ba sa yi da suka ce wani ɗansu ya shiryu, amma shirya ta Allah ce. So dole kowane ɗan adam ya iya ƙoƙarin shi, domin ko manzannin da Allah ya aiko, annabin ƙarshe Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah yana ce mashi wa'azi ne naka, amma shirya a hannu da take.
Kana nufin akwai gagararru waɗanda ba sa jin magana ku kenan a masana'antar?
Ba za a rasa ba, saboda kowane ɗan adam da irin halin da Allah ya ɗora mashi da kuma irin jarabtan da Allah ya mashi.
Uba ko iyaye idan ɗansu ya ƙi ladabtuwa suna da hanyoyin da suke hukuntawa na tarbiyya.
Haka ne.
Ko ina hanyoyi na ladabtarwa da kuke da su Ga 'ya'yanku waɗanda suka nemi su bijire muku ko kuma suke bijirewa umarninku?
So a cikin wannan masana'anta akwai ƙungiya. Ƙungiya tana da tanaje-tanaje na dokoki na ladabtarwa. Mu iyaye namu da muke cikin wannan masana'anta bai wuce shawara ba. Wanda zaka ba shi shawara ka bashi, wanda zaka yi mashi nasiha ka yi mashi, wanda zaka karanta mashi aya ko hadisi gwargwadon abin da Allah ya sanar da kai ka tunasashe shi. Amma hukuntawa ko ladabtarwa yana hannun ƙungiya, domin mu ma a ƙarƙashin ƙungiya muke. Kuma idan ƙungiya tana da shugabanci, komin ƙanƙantan mutumin da yake cikin ta aka ce shi shugaba ne, to komin shekarunka dole ka bi shi. So an samar da tanaje-tanaje na dokoki da akan bi su. To sai dai har kullum yadda muka samu ƙasan namu, kusan so da yawa ya faɗo cikin wannan masana'antar ne, domin a ƙasan namu dokokin ƙasan ga sunan, amma waɗansu daga cikin manyan ma karya su suke yi.
Manya sa'anninka irinka kenan?
Manya waɗanda suke da hukunci da al'amuran ƙasa, ma'ana
Wanda suke shugabanni na gwamnati kenan.
Shugabanni na gwamnati. Waɗansu za ka ce suna karya dokan. Misali, za a iya cewa ga wurin ba da hannu an tsaya, ana son in ka zo ka tsaya sai in an kira ka ka tafi. Za ga wanda yake isa ko daga gwamnati ba za su bi wannan dokan ba, za ka ji jiniya a kurɗana a kurɗana ba tare da an kira ba a wuce. Kaga shi ma wannan karya doka ne wanda in ka je wayansu ƙasashe ba haka yake ba. To kusan ire-iren waɗannan karya dokan to yakan bi kowace ƙungiyoyi daban-daban daban har ya shigo cikin masana'antar.
Kana nufin rashin bin dokoki da kuma karan tsaye da shugabanni suke yi a al'amuran doka shi ijanyo kuma a masana'anta ya zama na wannan abubuwa sun shafe ku halayya ko ɗabi'u.
haka yake, sun shafe Sun shafi irin waɗannan abubuwan. Amma a halin da ake ciki sai mu ƙara gode ma Allah, domin Allah ya sa mafi yawa daga cikin yaranmu sun halkanta, sun ilmantu, sun fa'idantu ganin alherin da yake cikin masana'antar da kuma abin da suke samu a ciki. To wannan ya sa dukkan waɗansu abubuwan da yake faruwa da a yanzu za ka ga kashi 80 cikin 100 sun ragu ba su.
Shekara nawa ka ɗiba a cikin wannan masana'anta lokacin da ka fara? Sannan su wane ne waɗanda za a iya cewa ka fara waɗannan wasanni da su?
A cikin wannan masana'anta ta fina-finai na kai kamar shekara 30 a ciki. Amma kafin wannan masana'antar a baya ina da sha'awa, na kuma yi harkokin da yayyina a baya, musamman irin TV drama da irin na gidajen rediyo a lokacin sai yana Alhaji Kasim Yero, Allah ya ji kanshi, su Mai Nasara Idris, su Kasagi, su Usman Baba Fategi, su Haruna Danjuma, a iyaye mata irin su Hajara Usman, ita ma Allah ya ji kanta, su Dalla Isa Bakori da dai sauransu. Suna wasa a gidajen talabijin na Kaduna lokacin NTA Kaduna. In suna yi mana je a rido yana ba mu sha'awa. To har na fara isa ina yaro na kan zama kamar irin masu yan background haka. In ana neman wani abu ko ana neman tafi na yara ko kuma ana neman muryan yara, mukan je mu shiga ire-iren waɗannan abubuwa. A wannan lokacin a nan NTA Kano muna kallon su Malam Mamman, su Alhaji Buguzum. NTA Sokoto mu kalli Dan Wazan, su Mai Gero, su Yar Mai Albasa. NTA Jos mu kalli su Karkuzu, su Bodara.
Ka yi makaranta ne bayan wannan ka fara aikin gwamnati ne, ko kuma da ka kammala ɓangaren kasuwanci ka tafi?
Aini tun da na ɗan yi karatu na, abin da na tsari noma da kasuwanci.
To, noma da kasuwanci.
Noma da kasuwanci, sai harkan ƙungiyoyi, domin in kana son ka shiga cikin harkan al'umma, ka san al'umma da kyau, ka shiga harkan ƙungiyoyi, club club haka, ƙungiyoyin sa kai da jin kai da taimakawa. To waɗannan a nan nufi ƙwarewa da harka irin ta siyasa.
Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke da jarumi Alhaji Balaraba Jaji, ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudunmawa a wannan masana'anta. A tattaunawar da muke da Alhaji Balaraba Jaji, mun ji yadda al'amura suka ɗauko da kuma yanayin al'amuran karatu da kuma shiga da ya yi cikin ƙungiyoyi domin tallafawa al'umma. A Ire-iren waɗanne ƙungiyoyi kuma wane rawa ka taka? Alal misali, akwai babban matsayi da ka taɓa riƙewa a ƙungiya ko kuma a'a ka ƙare rayuwar ne a matsayinka na mamba?
Gaskiya a cikin harkar ƙungiyoyi, a lokacin mun kafa bayan club, lokacin tun karamar hukumar mu ta Igabi tana ƙarƙashin Zaria Local Government, Giwa, Soba, Sabon Gari wanda Zaria Local Government. Akwai bayan club da muka kafa a nan wanda yake ni ne sakataren walwala da jin daɗi a lokacin. Yayin waɗanda suke shugabancin duk Allah ya karɓi rayuwansu, sai mai fatan Allah ya ji kansu.
Amin.
Ana haka ana haka har muka dawo a nan Jaji, wanda a yanzu halin da ake ciki muna da ƙungiya da ake kira Jaji Concern Forum. Dukkan wani ma'aikacin gwamnati da dukkan wani ɗan boko da dukkan waɗansu sojoji da suka yi ritaya da dukkan wani mai hannu da shi ne cikin wannan ƙungiya. A yanzu haka ni ne shugaban wannan ƙungiya ta Jaji Concern Forum.
To mu dawo ɓangaren masana'antar Kano. Ita wace gudunmawa aka bata a ƙungiyance?
A ƙungiyance mun ba masana'antar Kannywood gudunmuwa irin namu ta wajen inda za a kira mu mu gabatar da wa'yansu fina-finai. So idan ka kalli script ɗin, inda wa'yansu shawarwari wanda wurin da ya karo da ya taɓi al'ada ko ya taɓi addini, za a ba da shawara. Mukan ba da shawara kuma sai a karɓi shawaran a gyara. Kaga wannan ita ma gudunmuwa ce.
Jarumi kaɗai kake yi ko kuma akwai wasu rassa na shirin fina-finai da su ma kake gudanarwa?
Na fi yin jarumi.
Jarumi.
Amma nakan ɗan rubuta labari, nakan kuma shirya labarin ɗan gabatar waɗanda ya shafi halin ta rayuwa, waɗanda ya bai minti 10, minti 15 ba akan harkokin kula da kiwon lafiya.
Ƙananan labarai kenan.
Ƙananan labarai kiwon lafiya.
Na kiwon lafiya. Kai ma'aikacin lafiya ne ko kana da sha'awar ba da gudunmawa ne a ɓangaren?
Kasancewa na kamar na gaya maka na yi aiki a ƙungiyoyi daban-daban.
Da ƙungiyoyi.
Wannan ya sa a asibiti na aka zaɓe ni chairman na facility committee na asibiti na Jaji. Cikin haka dai a harkokin da gudunmuwan da ake ganin muke badawa, har na kasance kuma na zama chairman na Development Committee. Asibitocin da suke cikin wannan mazaɓa ni ne shugabanninsu. A ƙarshe da aka je local government level, bai su gudunmuwa na da kuma hazaƙa da damuwa na akan ga cewa mutanen mu sun samu lafiya, ƙungiya ta ƙaramar hukuma ta Igabi ta zaɓe ni, ni ne shugaban shugabannin dukkan shugabannin ƙananan asibitoci. A ƙarshe dai a halin da ke ciki ina son gaya maka ni ne shugaban shugabannin ƙananan asibitocin jihar Kaduna gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya. Masha Allah. Akwai saƙonni da yawa da 'yan kallo za ka ji wasu lokatan sukan yi ƙorafi na cewa labari kaza bai dace ba ko ba su ga amfaninsa ba ko faɗakarwarsa ko wani abu. Sukan yi magana cewa masu shiryawa ya kamata su duba su yi nazari akan irin shirye-shiryen da ake duba.
Haka ne.
Wannan shi zai janyo hankali ko janyo hankali a irin waɗanda suka fara wasanni daga baya da drama da ake a gidajen rediyo.
Na'am.
Za ka ga duk abubuwa ne da ake ɗauko matsaloli ake tattaunawa.
Haka ne.
Zuwa yanzu waɗanne matsaloli ko labarai kake ganin ku masu shirya fina-finai ko masu fitowa ya kamata ku fi aikawa ga al'umma 'yan kallo?
To a nan kusan duk matsalolin da ake ganin an fuskanta, rashin samun cikakkiyar gudunmuwa daga gwamnati, daga shugabanni masu ruwa da tsaki na arewacin Najeriya.
Kamar suwa kenan?
Yauwa, masu arzikin ƙasa.
Su ne su eh eh
Kaga akwai malamai, akwai ita gwamnati kanta, akwai attajirai da muke da su a arewa. Waɗannan inda sun ba abin goyon baya da gudunmuwan da ya kamata, waɗannan matsaloli da ake magana su na da ba a gansu ma ba balle a ya faru.
Waɗannan mutane da ka lissafa su ne za su zo su ce 'yan fim ga irin labaran da ya kamata ku yi?
Idan marubuci ya rubuta labari, idan akwai hannun gwamnati a ciki, gwamnati za ta kalla ta ga kuma wani irin taimako da gudunmuwa za ta bashi. Akwai wurin da bai ci karo da dokan ƙasa ba. Su kuma malamai rawan da za su taka, su kalli abin a addinance. Idan aka yi haka an taɓa addini, an taɓa al'ada, an taɓa kaza. Wannan kenan. Su kuma masu arziki wajen kawo gudunmuwa da tallafi don a ga cewa abin da aka yi yayi inganci, an samu amfanin da ya kamata a samu, su ma sun amfana.
Gwamnatoci suna zaune suna ayyuka ne don al'umma. Malamai su 'yan sa ido ne da ganin cewa an bi addini yadda ya kamata.
Na'am.
Shi kuma mai arziki ɗan kasuwa ne wanda yake gudanar da al'amuran kasuwancinsa.
Haka yake.
Gwamnati ta yi hukumomi na tace fina-finai da na sa ido da na kula da al'amuran fim.
Haka ne.
Suna nan a ƙasa. Malamai idan mutum ya je ya nemi shawara ko ya kai musu labari, ƙofarsu a buɗe take su baka shawara. Haka zalika mai arziki wanda shi kullum ɗan kasuwa ne, Idan ka kai mai abin da zai ƙaru, a shirye yake inda riba ya zuba kuɗinsa a kai. Kuna ganin duk kuna bin waɗannan hanyoyi ko kuma waɗannan mutane kuna tuntuɓa, amma suna ƙin ba ku goyon baya kenan?
In ce maka inda an ba da da abin ba a haka yake yanzu ba. In ma akwai waɗancan ba sa bayarwa yadda ya kamata, ba sa zuba jari
Ba sa bayarwa dai kenan. Masu kuɗi ba sa zuba jari, malamai ba sa ba ku shawara, gwamnati hukumominta ba sa aiki a kan.
saboda yadda aka yi ma abin yadda ya kamata.
Ban gane, yi min bayanin yadda ya kamata.
Yauwa, kamar yadda na gaya maka yadda ya kamata, ita gwamnati musamman ta sa ƙungiyoyi na tace fina-finai, hukumomi ko ta sa hukumomi na tace fina-finai.
Hukumomi ne. Eh, eh.
Hukumomin nan da suke aikin, ita gwamnati ta tanadar masu abin da ya kamata su yi aikin, kuma tana sa ido akan aikin da suke, kuma suna bata rahoto, kuma tana bada gudunmuwan da ya kamata.
Hukumomin sun ce gwamnati ba ta ba su, ko kuma ku kuka gano gwamnati ba ta ba su?
Hukumomi? Ni dai a alamomin da nake gani na hukumomin, irin gudunmuwan ko kuma irin sa ido ko kuma irin tallafin da ya kamata a ce hukumomin sun yi aikin da ya kamata, gwamnati ba ta gaza a nan.
Baka tabbatar ba kenan.
Ban tabbatar ba, amma dai alama yana nuna min cewa akwai gazawa.
Amma alama, me isa baka bincika ba a matsayinka na dattijo ka tabbatar ya al'amuran suke gudana?
Well, ka san yadda rayuwa yake.
Ya take?
Good. Kusan a har kullum duk wani ma'aikaci bai so ya nuna maka gazawansa ko gazawan gwamnati, domin irin yadda shugabancin ƙasarmu yake, kowa yana ƙoƙari ne ya kare kujeransa.
To amma eh.
So in ka je duk wani bincike da za ka yi, iya mutum zai iya gaya maka abin da bai so sunan shi ya je wani wurin da zai iya rasa kujerarsa. So amma idan ka kalli yadda abubuwan yake, ina so in tabbatar maka da cewa wannan na yi comparing din wannan ne da 'yan uwanmu na kudu.
To ai
'Yan uwanmu na kudu a wajen mu suka koyi sana'an nan, a wurin mu suka ganta.
eh, su ma kallo suke yi daga nesa sai su ki ba da gudunmuwa su shiga sai a gyara kamar yadda yanzu kuke yi kenan.
Amma in ka lura, gudunmuwan da suke samu daga waɗannan ɓangare da na faɗa guda uku ya sha bamban da namu.
Su suna zama su tuntuɓe su ne ko kuma su ma kawai a'a zama suke wa 'yancan ɗin su zo musu?
Suna tuntuɓan su, amma kuma ayya, ai ana tuntuɓa, ba wai ba a tuntuɓan ba.
To ku me yasa ba za ku tuntuɓe su ba? Mm. Mm.
Domin kamar na gaya maka, muna da shugabanci, dukkan irin shugabancin da muke da su a ɓangaren wannan masana'anta suna bin dukkan abin da ya kamata su bi, kuma suna ganin abin da ya kamata su gani. Inda an mai da hankalin, me ya kawo har an ce za a yi film village, mun zo nan an tara mu, mun yi bukukuwa, mun ji daɗi, an yi addu'o'i, yau ina maganar ta kwana, ina take?
A ina take maganar?
Wai san inda take yanzu?
Ku me yasa ba ku san inda take ba? Ya kamata ku tashi ku a matsayinku na manya ku bi su ku ji a ina maganar take, ku nemo ta.
Idan a matsayin mu na manya, kamar na gaya maka, muna da shugabanci, muna da ƙungiya.
Mm. Shugabancin yara ne kenan ba manya ba ne a ciki.
A shugabancin ƙungiya, ai akwai ƙungiya, mu da tawa ne a cikin iyakan mu ba da shawara, amma duk wanda ka ba da shawara za ka ji an gaya maka cewa har yanzu abin nan yana nan ba shi.
To a kun ba su shawarar su bi maganar Film Village sun ƙi su bi ko kuma me su zo muku da wani?
Ana nan ana bibiya, amma dai da bai kamata a ce magana an mata mummunan fahimta inda har abin ya kwanta a haka ba. Saboda inda gwamnati ta yi la'akari da ɗimbin arziki da alherin da za ta samu da ɗimbin matasan da za ta samar masu da aikin yi, domin dukkan abin da yake faruwa a ƙasar nan, rashin aikin yi ya haifar da rashin tsaron da muke ciki. Amma wa'yansu daga cikin manyanmu da wa'yansu daga cikin malamanmu da wa'yansu daga cikin waɗanda suka yi abin mummunan fahimta, gani suke kamar za a gina wani wurin baɗala, gani suke kamar za a gina ma Alhaji Balarabe Jaji gida ko Adam A Zango gida ko Ali Nuhu gida. A'a,
Alai Balarabe, ku masu faɗakarwa ne, kukan gano matsaloli ku ɗauka ku yi magani, ku fahimtar da mutane, ku ilmantar.
haka yake.
Ta yaya za a yi ku da kuke faɗakarwa ku bari wasu su yi wa wani abin ku mummunan fahimta wanda kuma kuke ganin zai amfani ƙasa har a kai ku ga ƙasa a yi muku murmus a hana ku bakin magana?
To
Kana ganin cewar abun naku kenan bai yi tasiri a kan ku ba balle wasu ma ba kenan?
kar ka manta Najeriya muke, kuma halin siyasa ake ciki.
Eh, eh.
Duk kowane ɗan siyasa yana taka tsantsan da abin da zai kawo mashi rashin nasara a cikin harkar siyasarsa.
Ai ku ba 'yan siyasa ba ne.
Ba 'yan, ina so ka san ba 'yan siyasa ba ne, amma ai a lokacin da aka shigo da abin da kalma da aka shigo da shi, an sanya siyasa a cikin abin, kuma an sa siyasa kuma.
Eh. Kuma kuka kasa wayarwa da mutane cewa abun nan kasa sa siyasa a ciki ƙasa zai amfana kenan a matsayinku na masu faɗakarwa.
To wannan shine abin da ake ƙoƙari a nuna ma gwamnati ko mu nuna ma al'umma. Kusan alhamdulillahi jama'a sun fara gamsuwa, ita gwamnatin yanzu ta gane illan rashin asasa wannan abin da ɗimbin dukiyar da za ta take asara ma a kai, tunda wasu ƙasa irin wannan da wannan masana'antar da wannan film village Suka dogara, shine man fetur ɗinsu, shine harkar nomansu, shi yake kama ƙasan kuɗi.
Masha Allah. Mm. Masha Allah.
Ƙasashe da yawa ga su nan.
Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da fitaccen jarumi Alhaji Balaraba Jaji. Za mu je hutu, kafin nan za mu ɓulla gurin Nabila Nasir Garba domin mu ga abun da ake ɗauke da shi a da ɗumi su daga Kannywood.
Da ɗumi su daga Kannywood.
7 ga watan Disamba, fitacciyar jaruma kuma mai shirya fina-finai Rahama Sadau ta cika shekara 25, inda ranar ta riske ta a ƙasar Cyprus kamar na wancan shekarar. Jarumar cikin wani hoto mai ɗaukar hankali, an bazo gashi gaba ta basar akan wani katako tana cewa, "Godiya ga Allah da na tsira cikin wata shekara. Na gode wa Allah da na shigo sabuwar shekara cike da murna, soyayya da ababen mamaki. Na gode wa Allah da ya bani kyautar wannan rayuwa." A hannu ɗaya kuma, gwani ta fannin tace hotuna kuma mai gabatar da shirin Fitattu 10, wato Abubakar Habib Ibrahim, wanda ake kira da ƙaramin su babban su, shi ma ya tuna da ranar haihuwar tasa, inda yake cewa a wani hotonsa cikin gayu da kwalisa, ya danƙaro narkeken murmushi a fuskarsa yana cewa, "Alhamdulillah, I am plus one." Kafin kiftawar ido shafin Instagram ya baibaye ya mamaye da hotunan ƙaramin su babban su da Rahama. Abin sai ya zama tamkar gasa ana gudun ya da ƙanin wani, domin kuwa a ranar hotunan su gabzawa suka rinƙa yi da juna ta ko ta ina a shafin Instagram. Daga can gefe kuma sai ga jaruma Hauwa Waraka, ita ma ta ƙara shekara duk a ranar. Sai dai kowannensu daga cikinsu ba a yi casu ko gwangwajewa ba. Allah ya ƙaro shekaru masu albarka, amin.
Da ɗumi su daga Kannywood. A kwanakin nan ne jaruma Rahama Sadau ta yi murnar samun mabiyanta miliyan 1 a shafinta na Instagram. Bayan 'yan fafutuka da aka sha na harhaɗa waɗannan mabiya, wanda a taƙaice ta fi duk wanda yake cikin Kannywood, sai dai ya bi bayanta domin ta kere su gaba ɗaya, ma'ana ta yi musu fintinkau. Jarumar ta yi godiya ga masoyan nata kuma mabiyanta tana cewa, "Sending love and gratitude to 1 million of you. Thank you." Wacce take bin bayanta ita ce jaruma Hadiza Aliyu Gabon da take gwagwagwa da mabiya sama da 889,000. Bayan ita kuma akwai jarumi Ali Nuhu mai taga-taga da mabiya sama da 842,000. Duk dai a jerin mafiya mabiya, a ƙididdigar mu jaruma Fati Washa ita ce take bin jarumi Ali Nuhu wacce take da mabiya sama da 776,000. Wanda ke binta a baya shine jarumi Adam A. Zango wanda ke mabiya sama da 737,000. Jaruma Nafisa Abdullahi ita ce a kan layi wacce take da mabiya sama da 735,000. Bayan ita kuma akwai jaruma Maryam Booth mai mabiya sama da 684,000. Hafsat Idris ita ce ke bin Maryam da mabiya 610,000. A can sai ga Halima Atete da take taga-taga da mabiya sama da 604,000. Idan aka taho ta ƙasa-ƙasa kuma, jarumi Sadiq Sani Sadiq yana da mabiya sama da 561,000. A gefe guda kuma, akwai jaruma Maryam Yahaya wacce take da mabiya 475,000, inda aka sha gwagwarmaya kafin haɗa kayuwan waɗannan mabiya. Rukayya Dawayya ita ce ke binta wadda ke da mabiya 433,000, inda Jamila na Gudu ke da mabiya sama da 429,000. Da ɗumi su daga Kannywood.
Masu kallo, barkanmu da dawo a cikin wannan shiri, inda a yanzu muke dakon Abubakar Habib Ibrahim a zangonsa na Fitattu 10 daga kundin Kano. Kamar yadda nake ma magana, akwai yawancin fina-finai da waɗanda suke fitowa, kuma mun yi maganar waɗanne ne kake ganin suke da tasiri. Zuwa yanzu fina-finanka za su kai akalla kamar guda nawa?
To yanzu dai fina-finai na gaskiya suna da yawa. Daga farawa na zuwa yanzu akalla zan ce na yi fina-finai sun kai 300.
300. A ciki akwai wanda aka ka samu kyautar yabo ta jinjinawa, award haka da sauransu?
To Haka ne, wanda na samu kyautan yabo a ciki shine ba da daɗewa ba, shine Takaddama.
Takaddama.
Domin mun je Abuja Film Festival.
Irin reaction ɗina a lokacin da aka bani alƙalanci a fim ɗin, mutane da yawa sun yaba, to har an bani kyauta a wurin. Har da yake a wannan lokacin cikin fina-finan da suka shiga gasan.
Alhamdulillah. Eh. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
A gajiya.
Kuna tare da
Babban bakonmu Alhaji Balaraba Jaji.
Assalamu alaikum.
Gaskiya ne.
Jigo ne ka san a masana'antar Kannywood.
Eh, na je yana batun ai ya samu lambar yabo daga shi shirin Takaddama.
Eh.
Wanda shi ma ka san ya shigo zauren fitattu 10 kuma ya yi taratsi. Abin sai dai son barka.
Kwarai da gaske. Kwarai da
Saboda 'yan kallo sun kalla sun yaba da irin rawar da ya taka, ga yanayi na jarumai, mai shiryawa da wanda ya rubuta labarin,
To ka ji.
Haka ne.
duk sun ba da tallafi a cikin shirin.
To alhamdulillah, muna taya ka murna.
Na gode ƙwarai.
Masha Allah. Baya ga Takaddaman sai wane? Ko shi kaɗai ne dai zuwa yanzu?
A shi kaɗai ne zuwa yanzu, sai dai kamar inda ka sani kusan fina-finan da na yi wanda duk mutane suka fi sha'awa da ba da kyaututtuka a kai ire-iren fina-finan da na yi alƙalanci.
Sai Alƙalanci.
Wanda yake akwai wani alƙali kadi ne na a jihar Yobe. To shi ma ya aiko man da kyauta a ban san a cikin wani fim da ya gani nawa ba ko matata ce shaida yadda ne alƙalancin, to shi ma ya aiko man da kyauta.
Masha Allah.
Sannan akwai wani shi ma wani alƙali a jihar Neja, ana ce mashi Alƙali Habib, to shi ma yana nan ya aiko min da kyauta a wani fim da ya ga muka yi, shi ma na yi alƙalanci.
Kai dai alƙalancin ya karɓe ka.
Gaskiya ne, alƙalai ne kusan suke ba shi lambar yabo.
To, masha Allah. To Abubakar, ya alƙalancin naka yake a wannan mako daga na fina-finan da suke shigowa?
To gashi nan dai a cikin wannan sati, kamar yadda muka faɗa kuma muka saba, za mu karɓi bakuncin fina-finai guda 10. Wasu za ka gansu daga garin Kaduna, wasu Jos, wasu Kano, tunda Kannywood ɗin an ce Kannywood ba wai iya garin Kano bane.
Kwarai da gaske.
Na san wasu sukan yi tunani mai faɗi ne, Ba ta Kano ba ce gaskiya.
Masana'anta ce mai faɗi, ba ta Kano ba ce.
Duk ko ma ƙasashen da suke kewaye, idan har ana jin Hausa kuma ana yin sa a cikin harshen Hausa, to muna ɗaukar su a matsayin fina-finan Kannywood ne.
Gaskiya ne. To bismillah.
To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gangara cikin shirin domin shi bakon namu ya gani. Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da shigowa cikin wannan zaure namu na fitattu 10 na kundin Kannywood. Sunana Abubakar Habib Ibrahim. Kamar yadda aka saba a cikin wannan sati, shirin da muka karɓa kuncin sai zo mana a na 10 fitaccen shiri ne, shahararren shiri wanda ya daɗe yana kai kawo a cikin wannan masana'anta ta Kannywood da salon labaru daban-daban. A cikin wannan sati shirin ya zo ne da kamfanin Blue Sound Multimedia. Kamfanin Blue Sound Multimedia kamfani ne na wani fitaccen jarumi wanda ake kira da TY Shaba, wanda ya fito da wasu fitattun jarumai da suka fito suka tallafa masa wajen jan ragamar wannan kyakkyawan shirin nasa wanda ke kira da Barazana. Jaruman sun haɗar da Ali Nuhu da dai sauransu. Shirin Barazana shiri ne da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen wannan mashirin shirin fina-finan, wato TY Shaban, sannan kuma ƙwararren mai bada umarni har ila yau dai Adamu Umar Mujahid shine samu damar bada umarnin shirin Barazana. Shirin Barazana shiri ne da ya dace nasara ya zo mana ana 10 a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako dangane da irin ɗumbin ƙuri'un da kuka zuba masa 'yan kallo.
Hakika ba za mu zira ido muna kallon 'yan ta'adda kamar masu garkuwa da mutane, 'yan fashi da makami da makamantansu suna abin da suka ga dama a cikin wannan jihar tamu mai albarka ba. Dole ne mu ɗau mataki.
Daga labarin Barazana wanda ya dace nasara zo mana ana 10, muna ɗauke da wani mashahurin shiri fitacce wanda ya dace nasara zo mana ana 9. Wannan labarin ba ko ne ba ne illa sunan kwande zuwa kamfanin Tarora Investment.
Ni sunana Yazila, kuma mahaifina shine sarkin garin Sarmada.
Ku tambaye shi.
Sunanka?
Sunana sunanka.
Laƙaninsa sunanka.
Kuma na fito daga garin Salmadan.
Dan sarkin garin Sarmadan. Ta yaya aka yi kai baka zamo wada ba?
Allah subhanahu wa ta'ala yana fitar da fari daga cikin baki, kuma wanda ya isa hana shi.
Ai ni ya kamata na nuna musu jarumta ba kai ba. Baka ganin su mata ne kamar ni?
Sunanka.
Daga labarin Sunanka wanda ya dace da sira zo mana ana tara, mana ɗaukar mashahurin shiri wanda ya dace da sira zo mana ana takwas. Wannan labarin shi ma ya zo ne daga wani fitaccen kamfani fitacce wanda yake kai kawo cikin masana'anta ta mutuka da ke kira da Dawayya Movies. Kamfanin Dawayya Movies ya zo da shahararren shirin sa fitacce wanda ke kira da Nawara.
Ce ashe za ka iya haɗa baki da matarka ku yaudare ni?
Muna murna za mu ƙaru. Ashe rabuwa za mu. Allah, yarinyar nan marainiya ce. Allah ka ban min ita.
Madama ba abin da nake buƙata illa addu'arki.
Wannan wace irin cuta ce mai yanke ƙauna mai raba masoya?
Ba na son tafiyarki. Ba abin da zai raba ni da ke.
Yaushe Nawara za ta tsallake wa'annan jarabawa da Allah yake mata?
Daga labarin da ya dace nasara zo mana ana takwas, muna ɗauke da wani salon labari wanda ya dace nasara zo mana ana bakwai wanda yake kunshe da wasu ɗumbin jarumai irin su Adam A. Zango, Hafsat Idris, Hajara Usman da dai sauransu da suka fito suka kewa cikin wani shahararren shirin wanda yake kira da Aisha 2018. Shirin Aisha 2018 shiri ne da zuwa kamfanin da ya daɗe a cikin wani masana'anta ta mutukan da salon labaru daban-daban irin su Aisha da Ummina da dai sauransu wanda ya kai kawo a shekarun baya. Wannan kamfanin ba kowanne ba ne illa MR Production. Kamfanin MR Production ya zo da wannan salon labarin nasu ne na Aisha 2018, shirin da yake nuni da irin halayya na wasu matan da suke nema su bijiro mazajen su. Shirin Aisha 2018 shiri ne da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen ƙwararren mai ba da umarnin nan wato Ma'azzam Idi Yari.
Kana amfani da kujerar ka don cimma burinka akan mata. Na biyu, ka ɓata wa kamfanin nan suna, an sa sunayen mu a shafukan jaridu.
Tun da na taso, tun ina ƙarami na taso, wallahi wallahi ban taɓa fasikanci ba.
Wallahi Allah abba ban taɓa aikata zina ba.
Ƙarya yake kai ka san maka ƙarya. A tsaya a yi maslaha ko a daidaita al'amuran nan.
Ashe ban mazinace zinace kake ban sani ba?
Babu yadda za a in tsaya ina yi miki rantsuwa kan ƙarya kawai don burge.
Ƙarya yake umma. Yarinya ya ciki ya kai ta asibiti na kama shi.
Aisha 2018.
Kotu za ta ɗaga sauraron wannan shari'a zuwa 17 ga watan Mayu.
Aisha 2018. There are no secrets that time does not reveal.
Labarin da ya dace da suna zo mana a na shida labari ne da ya dirar miki ya zo daga fitaccen kamfani wanda ake kira da CRC Movies. Kamfanin CRC Movies ya zo da waɗannan fitattun jarumai ne da suka fito suka kewa cikin salon labarin sau da ake kira da Matan Zamani irin su Jamila Umar na Gudu, Halima Yusuf Atete, Adam A. Zango, ga fitattun jarumai sababbi fil irin su Garzali Miko da dai sauransu duk su fito su kewa a cikin wani ƙayataccen shirin na Matan Zamani. Idan yan kallo ba su manta ba, kamfanin da ya zo da wannan shirin nasu na Matan Zamani ya daɗe yana kawo muku fitattun fina-finai irin su Dan Malam da dai sauransu a cikin wanda masana'anta ta Titanic. Shirin Matan Zamani shirin ne ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen ƙwararren mai ba da umarnin na wato Algum Zak Sak, sannan kuma fitaccen mai shirya shirin fina-finai wato Nazir Dan Hajiya shine samu damar shirya shirin Matan Zamani.
Gani nake kamar kin daina sona.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kin ki bani dama na turo gidanku akan magana auren mu.
Amma gaskiya gayan nan baka da dama. Ke dai faɗi gaskiya. Tunda ke ma baki aure ba.
Amma me aikin ta ne?
A NGO take aiki da shi.
Wanda ya ɗauki nauyi na yin
Sun yamma kawo ta nuna a hannunsa.
Gaskiya kin iya kasuwanci mai tsada.
Yana tafiya ne da hujjojin ganewar ta shirin don ba da haƙƙin kallo ga mutanen kallo.
Falmata ita ce, ita ce.
Matan Zamani yana nan fitowa.
Da shirin Matan Zamani za mu tafi hutun takaitaccen lokaci na za mu koma gefe mu dan jika bakoshin mu, sannan mu dawo mu ɗaura muku akan shirin na mu shakata mu gangara shirin na biyar har izuwa na ɗaya kamar yadda muka saba ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba kamar yadda na saba faɗa cikin wannan shiri namu na fitattu goma kundin Kannywood.
Barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci na za mu gangara shirin na mashakata mu gano wace waƙa ce ta fice a cikin wannan sati namu na fitattu 10 na kundin Kannywood.
Eh, daren jiya, jiya, jiya.
Eh, daren jiya, jiya, jiya.
Ki bani ƙaunar ki nima ba zan ki in baki ba. Zan adana cikin rai ba za na fiddo ta ba.
Ka bani ƙaunar ka nima ba zan ƙi in baka ba. Zan adana cikin rai ba za na fidda ta ba.
Na kirkiro zance na zo ga 'yan raka, na kankaro girma na sa cikin jaka, na tattaro yarda duk na mallaka, na bijiro ƙauna na baki turika, soyayya kin bani na kin saka zuciya, shi ne ya sa duk wuya daɗi ba zan bar ki ba.
Eh, daren jiya. Farin ciki kai ne mai sawa in yi, baƙin ciki kai ne ba ka so in yi. Gidan mulki can ne nake da ra'ayi, in hau doki a kira ni ta ɗan saurayi. Giya ta so na sha kun gaba za ta sake ni ba, kushe ba za ya sanya in dai na ƙaunar ka ba.
Daren jiya, jiya, jiya.
Eh, daren jiya, jiya, jiya.
Mai sanya sama kar ya dinga rowa, zuciya tana son mai kyautatawa. Yar budurwa wannan sai da kulawa, ban gudun aso a kira ni bawa. Ni hadimin ki ne ko a ina kike zana wuce gaba. Zan saki murna ko da ni kuma ba zan yi shi ba.
Eh, daren jiya, jiya, jiya. Ha ha, mai yabba kyauta shi yake takwaici. Miji da mata baya mu kusanci. Ka kau da cuta, ka yi min karamci. A rai ka kwanta, kai na baiwa 'yanci. Taron maza in ka fito ciki ba zan gansu ba. Jarumta karkata kai dan ban ga tamkar ka ba.
Daren jiya, jiya, jiya.
Eh, daren jiya, jiya, jiya.
Haɗi na rabewa za ya ware,
Da ni da kai ƙarshen ma'aure.
cikin gidan mu canza mu tare.
Mi rayuwar mu mai kyau mu more.
Kular da zan baki ko kaina ba zan baiwa ba, a san kina kure san ba za a isko ni ba.
Ka bani ƙaunar ka nima ba zan ƙi in baka ba. Zan adana cikin rai ba za na fidda ta ba.
Daren jiya, jiya, jiya.
Eh, daren jiya, jiya, jiya.
Waƙar da ta fice a cikin wannan sati kenan ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri ba, shirin da muka rubuta kunci sai zo mana ana biyar, shi ma fitaccen shiri ne, ƙayataccen shiri wanda ya daɗe yana kai kawa cikin wannan masana'anta ta Mutkanit wanda ake kira da Minat. Shirin Minat shiri ne da ke kunshe da wasu ɗimbin jarumai irin su Aminu Sharif Momo da dai sauransu da suka fito suka kewa cikin wani ƙayataccen shirin na Minat, shirin da ke nuni da irin cin amana tare da ha'inci da yake faruwa a cikin wannan zamani da muke ciki. Shirin Minat shiri ne da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen fitaccen mai ba da umarnin wato MA Dan Baba. Shirin Minat shiri ne da ya dace da sira zama ana biyar a cikin jerin fitattun shirye-shirye mu na wannan mako.
Duk mace da kuke gani, ma'ana ita ce za ta kare darajar gidansu, kuma ita ce za ta yi watsi da martabar gidansu. Kar ku amince ku yarda ku yi ƙawa ta mutum mai rai, ku yi kuma ƙawance da waya.
Minat.
Na ce ki shiga mu je mu rage maki hanya, ba wani abu ba ne.
Zan iya ƙarasa da kaina.
Kar ki cuci kanki. Shi Alhaji baya so ya ga mace mai kyau tana tafiya a ƙasa haka tana shan wahala.
Kaga alita.
Ya gidan masan ne fa.
Mai babban carbi?
Don girman Allah ka rufa min asiri ku taimake ni.
Ko ki ba da haɗin kai ko kuma kiki, bari in ga miki gaskiya, wallahi ke bakin me kiki sai in ɓadda ke daga ke har babanki.
Duk abin da yake so ki.
In dai wannan ne Mina, ki kwantar da hankalinki.
Ka fita daga kan hanyar da 'yata ta biyo. Kai ai abun farin ciki ne, abun girmamawa ne maka hannun na yarka da ce ina so.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sabon shiri mai fitowa, Minat.
Daga labarin Minat wanda ya dace nasara zo mana ana biyar, muna ɗauke da wani shahararren shiri fitacce wanda ya dace nasara zo mana ana huɗu a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako. Wannan labarin ya zo ne da kamfanin Yakasai Studios. Kamfanin Yakasai Studios ya dirar mikiya tare da jerin gwanon wasu fitattun jarumai irin su Sadiq Sani Sadiq da dai sauran su da suka fito suka kewa cikin wannan salon labarin wanda yake kira da Ɗai Ba.
Ki dafa mana abinci ba ne?
Kin duba kicin din babu abinci.
Daga kamfanin Yakasai Productions.
Sai dai yanzu kullum daga farar shinkafa abinda kawai ka iya dafa kenan.
Dole abin da ta yi ranka ya ɓaci, amma kamata a yi ka yi haƙuri.
Ba ruwana da samun lafiyarsa da rashin samun lafiyarsa. Ko ya yi rai ko kai ya rai, wannan ba damuwa na ba ne.
A ƙyale ta ta tafi?
A kashe min ita kawai.
Kamar yaya?
Haka ina matar aure ki fita haka?
Me kake so ka maida ni?
Ku za ka yi wa haka?
Aure ya raba.
Da wani bakin ciki za mu?
Kuma ina jin nauyin ki, ba na son irin wannan sa'in sa'in yana shiga tsakanina da ke.
Wallahi sai na lalata rayuwarta.
Bayan ki riga kin ba da kai bori ya hau.
Wani irin taurin kai ne da ke? An yi miki magana kin ƙi ji, kin ƙi fahimtar su, an haɗa ni da ke mu yi magana da ke a matsayin namiji kin ƙi saurare ni. Ba ki ji ba sai da kika kashe ɗan mutane.
Wallahi tallahi ba ni na kashe shi ba.
Ƙarya kike, da gangan kika kashe shi.
Ni ba rai ba ne da ni.
Labarin da ya dace nasara zo mana ana uku fitacce ne kayatacce ne wanda ya zo daga wani fitaccen kamfani wanda ake kira da Maidu Global Films Production. Kamfanin Maidu Global ya zo ne da wani shahararren shirin sa fitacce sabo fil wanda yake kira da Agola. Shirin Agola shiri ne da yake dukun shirin su ɗimbin jarumai irin su Hassana Muhammad, ga fitacciyar jaruma wato Hadiza Aliyu Gabon, Aminu Sharif Momo, Abba El Mustapha, duk ba basir a baya ba su fito sun kewa cikin wani ƙayataccen shirin na Agola. Shirin Agola shiri ne da ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen ƙwararren mai ba da umarnin nan wato Aminu S Bono, sannan kuma fitaccen mashirin shirin fina-finai wato Salim Maidu shi da samu damar bayar da ko kuma ya samu damar shirya wannan shirin na Agola. Shirin Agola shiri ne da yake kai kawo a cikin wannan zaure namu na fitattu gwamnan kundin Kadit da gane da irin ɗimbin ƙuri'un da yake samu a wajen kuma soya.
Yarinyar nan fa kin san wane ne ubanta, kuma ni ma na sani. Ubanta har ya mutu gadin makarantar firamare yake.
Wannan maganar da kike faɗinta, ina so ki tabbatar da kanki kin yi kuskuren faɗinta.
Tun safe na kasa zaune na kasa tsayi. Ka san in ban ganka ba fa ba zaman lafiya.
Ta motsa kenan.
Ba abin da ubanki ya iya a gidan nan daga wannan inuwa sai wancan inuwa, zuciya ta mutu.
Amma ke da ƙiƙiya ce wallahi.
Menene tsakaninki da Alhaji?
Alaƙa ta da ke tsakanina da Alhaji alaƙa ce irin wannan dai alaƙar da take tsakaninki da mai gadin firamare ɗin ƙauyen Marke.
Shirin da muka karɓa hukunci sai zo mana anabi fitaccen shiri ne kayatacce wanda ya zo daga wani gawurtaccen kamfani wanda ake kira da Yar Shehu Films Production. Kamfanin Yar Shehu kamfani ne da yake can garin Kaduna. A cikin wannan sati kamfanin ya darmikiya ne tare da jerin gwanon wasu fitattun jarumai irin su Abdul M Sharif, Umma Shehu, ga fitaccen jarumi wato Abba El Mustapha tare da haɗin gwiwar Fati Fage, Fati Baffa kenan, wanda suka fito suka kewa a cikin wani ƙataccen shirin wanda yake kira da Ciwon So. Shirin Ciwon So shiri ne ya samu kyakkyawan tallafi daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finai gashi jarumi wato Abdul M Sharif, sannan kuma fitacciyar jaruma wato Umma Shehu ita ce ta ɗauki nauyin shirin.
Allah ya sa dai baki fito da shirin komawa gida ba. Kin fito kenan.
Idan haka kake so, ka ɗauka an gama.
Da halamun kamar ba za ki wahalar yaudaruwa ba.
Me kake nufi?
Saboda na ga kin yi saurin haddace kalamai.
Burin So.
Lambar wayarki.
Abin da ya fi haka ma zan miki.
Wannan wani irin kuskure ne?
Alhaji, a bar maganan nan kawai tunda wannan ya zo. Saboda kadangare ne zo gurin ba zan yi magana ba, ka ji ko? Kwanta yaro, kwanta. Kwanta jikan Alhaji Musa ɗan gidan Hamza.
Daga labarin ciwon su wanda ya dace nasara zo mana ana biyu, muna ɗauke da wani shahararren shiri fitacce wanda ya dace nasara zo mana ana ɗaya. Wannan labarin ya zo ne daga kamfanin Geeks International. Kamfanin Geeks International ya yi darmikiya ne tare da jerin gwana wasu fitattun jarumai wanda suka fito suka kewa cikin wani ƙayataccen shirin nasu da ke kira da Azima, irin su Abba El Mustapha da dai sauransu, wanda idan 'yan kallo suka kalli cikin wannan ƙayataccen shirin za su gane irin fitattun jaruman da suka fito suka kewa a cikin wannan shahararren shirin na Azima. Da shirin Azima wanda ya zo da kamfanin Hassan Giggs muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu 10 na kundin Kano. Aminu Sharif, kaga yanda abin fa ya kasance, shirin Azima bana shine ya kutse ya ratse zo mana ana 10.
Kwarai da gaske, al'amura duk gashi nan yadda suka zo suka kasance. Kuma shi shiri ne wanda yake nuna alaƙa ko soyayya, musamman na matsaloli na cikin gida. Ina ganin akwai buƙatar mutane su lura kuma su ankara da yawancin me yake gudana a yau a rayuwa, musamman abin da ya jibanci samari da 'yan mata waɗanda suka nuna suna da alaƙa da san juna. Ina ganin soyayya a iya cewa ruhi ne ko kuma wani dirka ce ta al'umma ta asasa alaƙa, zumunta da dangantaka. Akwai buƙatar zama cewa inda ake akwai adalci, a ba da haƙƙi domin cancanta da ci gaban abin da ya kamata. To, Malam Balarabe, mu muna ganin a nan za mu naɗe tabarmar shirin.
To alhamdulillah.
Saboda haka muna godiya da wannan dama da aka samu aka halarci wannan shiri, sannan kuma muna fata jan hankali da kuma kira da ake yi na ganin cewa waɗanda suke na ƙasa sun halkantu, sun bi abin da idace, ya je ga kunnuwansu.
Haka yake. Kuma ba zan kara maka akan maganar soyayya da kai, ai ita kan kanta duniyan dungun Allah ya asasa ta ne akan soyayya. Soyayyan da Allah yake ma manzo sallallahu alaihi wasallama ya fifita shi akan dukkan sauran manzanni. Soyayyan da manzo yake ma Allah shi yasa ba wani bawa da ya bauta ma Allah yake bauta ma Allah kamar manzo. Saboda haka soyayya yana da muhimmanci.
To masha Allah. Allah iban mu da soyayya.
Amin da sallallahu alaihi wasallama. Na gode ƙwarai. Tashi lafiya.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirya kaga akwatin talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa idan akwai shawara, ƙorafi ko kuma tambaya kan wannan shiri ko na gaba, za ku iya zuwa kai tsaye kan shafinmu na Instagram ko kuma a Twitter ko a Facebook, ko kuma ka tafi kai tsaye ga shi handle ɗin Arewa 24 ko na Abubakar Habib Ibrahim. Da haka nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'assalam. Bismillah. Akwai ɗan hoto da za a ɗan abun nan kafin